Yau 21 bayan an sha ruwa, ya kuka sha ruwa? To masha Allah. Muna ci gaba da kawo muku rahoto daga faɗin duniya, inda za ku ji a yadda Salou Djibo ya ɓata tarihin Nijar da kuma wasu abubuwa muhimmi ɓoyayyu waɗanda ba ku san da su ba a game da Tanja da kuma Salou Djibo. Sannan kuma za ku ji labarin doka mai zafi yanzu da aka sa a Nijar ɗin, inda wannan doka ta taɓa mutane daban, har da ma masu mulki a ƙasa, har da ma 'yan CNSP, yadda aka yanke musu hukunci akan wannan doka ta tinted. Sannan kuma za ku ji yadda ita ma wannan wata doka ce aka yanzu fitar, wato Baba Tchiani ya fitar, akan daina ɗaukan duk wani wanda za a ba wa abinci ko za a taimaka masa da abinci, wato a ɗora a social media ko da wata manufa ko ma ba wata manufa, akwai hukunci mai tsanani. Sannan kuma za ku ji nasarar da sojojin Nijar suka samu wajen daƙile wani farmaki da yau yau ɗin nan aka kai, wato a Damagaran, wanda duk a cikin wannan labarin duk za mu kawo muku waɗannan labaran a cikin takaitattun labaran. To ga labaran namu dalla-dalla. A wannan watan wani lokaci ne wanda sojoji ƙarƙashin jagoran wato Kwamanda Salou Djibo da suka kifar da gwamnatin Tanja Mamadu a wata ranar Alhamis. Sojojin sun hamɓarar da gwamnatin ta Tanja ne yayin da Tanja ke tsaka da jagorantar taron majalisar ministoci. Tanja ya kasance shugaban ƙasa da ake yi da ma'anar da kishin Nijar da kuma Afirka. A lokacin da yake mulki, ya mayar da hankalinsa akan abin da zai samar wa 'yan ƙasar rayuwa mai daɗi, musamman waɗanda ke rayuwa a karkara. A daidai ɓangare kuma, gwamnatin tasa ta fara ɗaukar wasu matakan ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya ci moriyar arzikinsa, tunda dai Allah ne ya ba Nijar ɗin wannan arzikin. To in ji Tanja ya ci arzikin wato lokacin ta. Tanja ya fara juyawa wato Faransa baya ne, inda ya fara taɓukawa da ƙasar wato China akan harkokin ma'adanai. Tun a wancan lokacin Faransa ta saka ƙafar wando guda da Tanja. Gwamnatin Tanja ta zargi ƙasar Faransa da kamfanin harkar ma'adanai wato na Areva da kuma ɗaukar nauyin 'yan tawayen MJN don tada shugaban ƙasa hankali, har ta kai ta buƙaci agajin Faransa. Daga nan sai Faransa ta ce to ya janye batun ƙarin kuɗin da ya yi wa uranium. To fa kun ji irin abubuwan da Faransa take yi wa Nijar tun ma a baya, ba ma yanzu ba. A rana mai kamar ta yau ta wannan wata ga watan Fabrairu na 2006 ne sojoji suka kifar da gwamnatin Tanja, suka kafa wato majalisar CRCD, suna masu iƙirarin ceto dimokuraɗiyya bayan da shugaban ƙasa Tanja Mamadu ya yi yunƙurin yin tazarce wa'adi na uku. Lallai Tanja Mamadu ya yi yunƙurin yin tazarce ne yayin da wa'adin mulkinsa na biyu ya zo ƙarshe. Yana mai kwatanta wa 'yan ƙasar akwai wasu ayyukan gina ƙasa da yake son kammalawa, amma ya buɗe wani tsohon babin cece-kuce a harkar siyasa ƙasar, musamman a ɓangaren wato 'yan adawa. Kun ga kaga dole ne a ji tsoron Faransa yanzu da kuma irin abubuwan da take. Amma kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan Faransa da kuma irin katsalandan ɗin da yanzu take so kuma ta sake kutsowa wa Nijar ɗin? Sai labarinmu na gaba, wato rahoto ne na tinted wanda a yanzu ake yi wa motoci domin dai security ko kuma dai wasu haka masu hannu da shuni. To yanzu gwamnatin wato Nijar ta dakatar da duk wani shiri na yin TikTok da yin tinted a mota, motocin alfarma ko kuma motocin gwamnati. Kai, duk wata mota da take yawo a Nijar, gwamnati ta hana a sa mata tinted. Wannan ya biyo baya ne irin abubuwan da ake ta samu na ta'addanci da kuma shigo da makamai ko kuma wasu abubuwan dai da ba a yarda da su ba a garin Nijar. Tabbas Jarmi Abdurrahman Tchiani a yanzu yana fuskantar matsin lamba ne wajen ta'addanci da kuma sauransu. So kaga dole ya ɗauki mataki wanda ya kamata ya yi. Don haka duk wani yanzu tinted an daina ba da lasisin a ma yi shi, kuma duk waɗanda suke da shi da an ba da umarni to a je a tsitsige wannan tinted ɗin. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan doka yanzu da ta fito a Nijar, dokar tinted? Shin kana maraba da haka ko kuma akasin haka? Rubuta mana shi a comment section, za mu zo mu duba bayan mun gama wannan labaran da kuma sauransu. A nan gefe kuma shi ma dai wata sabuwar doka ce da Darme shugaba Abdurrahman Tchiani ya kafa ta daina ɗaukar hoto idan za a ba wa mutane abinci, musamman ma masu buƙata da kuma almajirai. Wannan shine sabon tsarin da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta shigo da shi na a daina ɗaukar hoto ko wata ƙungiya don za ta raba wa musulmai abinci, za ta taimaka musu, a daina yin wani ɗaukar hoto a ce za a yaɗa, musamman ma a social media. Doka ce in aka kama mutum akwai hukunci mai tsanani. So ya kamata mutane su bi wannan dokar, saboda doka ce wanda duk bawan Allahn da aka ba wa irin wannan kuma taimako ba zai so wai don an ba shi ba a ce lallai sai an yi masa hoto da dai sauransu. To lallai wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, kuma ya kamata a daina. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan abin na dokar hana wato hoto a bainar jama'a da kuma dokar hana hoto wa duk wanda aka ba wa tallafin abinci, wanda aka dafa ko kuma wanda ma ba a dafa ba? Sai kuma labarinmu na gaba shi ma wato irin abubuwan da suke faruwa ne na ta'addanci a Nijar ɗin. Yanzu aka samu wannan labari, sojoji sun ci galaba a kashe 'yan ta'adda har su 44 tare da kama wasu mutane 22 a jerin har-haren sama da na ƙasa da suka gudanar a yankunan Diffa, Tawa, Doso da kuma Tillaberi. A cewar sanarwar, jami'an tsaro sun kamo wata mota da alburusai masu yawa da kuma dynamite guda 5,042 da fiye da wato lita 68 aka kama a cikin wannan mota, an shigo da su ta haramtacciyar hanya. Hukumomi sun ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa tsaro duk a cikin Nijar ɗin. Lallai sojoji ba ƙaramin nasara suka yi ba wajen yanzu ganin sun ƙwato wa'annan kayan daga hannun 'yan ta'adda da kuma sauransu. Da fata za ku yi wa sojojin Nijar da kuma shi kanshi shugaban ƙasar Nijar. Kai, wani fata ma za ku yi wa Nijar ɗin saboda a wannan lokaci da take ta fama da irin waɗannan abubuwan? Ku rubuta mana shi a comment section. Comment ɗinku zai ba da citta a kan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa a kai na wannan lokaci.
Masha Allahu, sai kuma gobe kamar wannan lokacin shi ma za mu ƙara kawo muku a labaran da ɗumi-ɗumin yadda muke kawo muku labaran duniya wanda ya shafi Amerika, China, Russia, Isra'ila da sauransu. In muka dawo gida kuma, Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, kuma mukan shiga Najeriya ita ma mu ɗan jiyo shin me yake faruwa. So ku kasance da mu zuwa gobe, za mu ƙara kawo muku labaran duniya kamar yadda muka kawo muku shi. Ku mana like, ku mana share, ku mana partage ɗin wannan bidiyon. Sai gobe, ku kasance tare da mu.